Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai sunana Alhaji Musa Zakari daga cin Shekar Badde. A karatu mun yi karatu kusan za mu ce na allo, kuma mun zo a lokacin ana yaƙi da jahilci, mun yaƙi da jahilci. Tunda muka taso dai muka ga ana sarauta a gidanmu. To a lokacin ban san dai kakanmu ba sai dai mahaifi. A lokacin wa'anda na farko dai wanda muka sani a nan ainihin da ake kira gidan sarkin Sheka, mun san dagaci 4 zuwa 5. Na farko akwai Abdullahi, shi ne kakana wanda ya haifi mahaifina, wanda suka yi sarauta a wannan masarauta ko kuma a wannan gidan sarauta namu. Na biyu akwai Labaran, shi ma ya yi sarauta a wannan gida namu. Na uku akwai Umaru, shi ma ya yi sarauta a wannan gida namu. He mahaifina Abdullahi, ai Zakar Abdullahi, daga nan kuma ta dawo kaina. Ita dai Sheka mu a tarihinmu, to tarihi ne wanda ba rubutacce ba, amma dai aƙalla garin nan a iya tasowar mu labarin da muke ji ya kai shekara 200 da wani abu. To ainihin inda muka samu labari akwai wata fadama, ruwa yana fitowa a fadamar. To sai manyan gari suna kiran gun shaka-shaka, wato kamar rairayi haka ne dai ruwa yana fitowa. To a nan ne aka sa wa wannan gari Sheka. Nan muka samu tarihin Sheka. Kuma Shekan nan an yi mutane, manyan mutane da yawa. Misali akwai wani mutum, wani malami wanda muke jin tarihinsa, ana kiransa Malam Yayandi. Kuma tarihin Sheka akwai manyan gidaje wanda da ake gida ɗaiɗai. Akwai gidan gabas, akwai gidan Babale, akwai unguwar malamai, akwai gidan Gunti, akwai gidan Goje, akwai gidan Gude da gidan Ɗan Jinjin da gidan Tsamiya. To wa'annan gurare da Riga Kuka, akwai wani garin Arewawa, wata unguwar. To wa'annan su a wannan lokaci sanda muna yara, wannan gidajen ne gida ɗaya za ka tadda mutum 50. Wajen wane daban, wajen wane daban, wajen wane daban. Amma yanzu in ba mu ba, nuna gun ma ba zai yiwu ba. Mu muka san gun, don irin wa'annan ma yaran ba su sani ba. To abubuwa irin wannan, farkon ita Sheka da mota ba ta shigowa tun daga gidan zu. Gidan zun nan daga wa aka ƙirƙiro rafin sarki muke kira, rafin sarki ne. To daga nan muka fara, mutanen Sheka suka fara aikin gayya kamar shekara 40 ko 50. Suka fara aikin gayya hanyar nan ta bus stop, ana zuwa a ɗauko gangi a yi kaɗe-kaɗe, daga nan mota ta fara higowa nan Sheka, da ba ta higowa. To a wannan lokaci kawai kun aka yi umarni ran kaza ga watan kaza kowa ya haɗu a hanyar Shigowa Sheka za a yi aikin gayya. To kowa zai ɗauko kayan aikinsa, kuma in ana aikin nan wani iyo dambu, wani ɗan wake, wani fate-fate, wani abubuwan dai da yake. To da haka wannan gari namu ya rayu. Duk abun nan da kake gani shine farkon rayuwar wannan gari namu. Ko ba gaskiya ba? Yawwa. Muna da na farko dai, muna da makarantar firamare, ita ce ta farko. Daga wannan sai muna da firamare guda ɗaya da farko, da amma a yanzu sun zama guda biyu. Kuma muna da asibiti wanda a lokacinmu aka ƙirƙiro shi. Muna da sakandire da ta mata da ta maza guda biyu suna nan a Sheka. Muna da kasuwa kuma a yanzu waccan kasuwa ita ce ake kira kasuwar Sheka. Da kuma muna da kasuwa wacce ake kiranta Ɗinya, 'yar Ɗinya, Ɗinyar Daɗi, sannan muna yara ƙanana. To ita ce gun fara daidai gun caji ofis ɗin nan, a nan take. Da duk gaba ɗaya Sheka, ko hatsi za ka auna ko me za ka saya, a nan za ka je kai cefane. Daga baya aka sake ƙirƙiro wata ana kiranta A Ci Lafiya, tana nan bayan mu. To su ne a farkon abin da muka sani ko kuma muka taras. Amma A Ci Lafiya akan Yawwa, yanzu muna da caji ofis, muna da masallacin Juma'a na wanda yake a gidan leda, wanda dukkansu a wannan lokaci a zamaninmu aka yi su. Kusan dai zan ce ban ma na farko ya kamata in zancen makarantun allo, tunda da shi muka fara. A yanzu makarantun allo wanda muka sani a lokacinmu da ba su fi 10 ba. Amma yanzu makarantun allo aƙalla muna da ya kai 80 ko 70. Islamiyya a yanzu da kamar shekara 2 da ta hige sun kai 80 na islamiyya wanda suke zaman kansu ba zaman hukuma ba. Akwai makarantu kuma na boko masu zaman kansu, gaskiya suna da yawa, ba zan iya cewa ga iyakacinsu ba, ko ba gaskiya ba, tunda wannan yawanci in za a yi ba izinin mu ake yi, sai dai mutum ya je ya nemo izini ya zo yi. Lokacin da ake mulki irin na da, ko kuma sarauta, sanda sarauta take da sarauta, a wannan lokacin a wannan gari, a tarihin da aka sani, ba wani mutum wanda zai higo nan a ya kwana 2 ko 3 a wannan lokaci ba a san ya higo ba. Tilan ne duk wanda ya kawo izo gidansa zai gaya wa mai unguwar gurin cewa ga wani mutum ya zo, sannan mu san ina nan ya zo. Kuma a wannan lokaci abubuwan da ake yi, idan dai aka ce an sanar da mu sarki ya ce a bar kaza, to za mu sa maroƙi i yekuwa a gari cewar sarki ya ce a bar kaza, a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza. Idan annoba ko wani abu ya zo mana, sarki zai aiko cewar mu gaya wa mutanen gari da malamai a yi addu'a, abubuwan nan Allah ya kiyaye. To abubuwa yanzu sun riga sun zama abin da suka zama. Tunda A wannan lokaci kowane ba wani mutum kowaye shi da zai zo ya faɗi wata magana ko wani abu ba a zo an faɗa an kiransa an tsawatar da shi. Idan ba zai ji ba sai a kai shi gaba. To abubuwa yanzu ana yin shugabanci ne ba ka yadda wani abun ba ma ka isa ma ka tsoma bakinka a ciki ba. Domin in ka tsoma za a ce ba huruminka ba ne. Don haka abubuwa, gaskiyar magana, abubuwan nan na yanzu da ake ciki, akwai abubuwa da ita ta lalata harka ko kuma zamantakewan mutane. Tunda a wannan lokaci kowa gani ike hihi ne wa ne. Don haka na farko dai ni abun da na fara yi a tarihina, kamar yadda na gaya ma, na yi karatun allo da yaƙi da jahilci. Na taɓa yin kansila a lokacin Obasanjo za a ce, ko lokacin Murtala. Muna cikin yin kansila a lokacin Obasanjo na yi kansila. Da aka zo shekara 79 na tsaya zaɓe na ɗan majalisar jiha. A wannan lokaci ban ci ba. Amma 83 na sake tsayawa zaɓe, na ci zaɓe na ɗan majalisar jiha. Shekara a watan mu 3 aka yi mana juyin mulki. To daga wannan lokaci sai dai kawai abubuwa. To kuma shi mahaifina lokacin da yana sarauta yawanci ana shawara da mu. In abu ya taso ana shawara da mu me za mu faɗa. Mu faɗi iya abin da za mu faɗa har izuwa ta kai kanmu. Garin nan farko da masu unguwanni guda biyu ne, da unguwar Arewa da unguwar Kudu. Amma ci gaba ya zo, yanzu muna da masu unguwanni guda shida. Da na farko akwai unguwar Arewa, akwai unguwar Kudu, akwai unguwar Gabas, akwai unguwar Leda, akwai unguwar Sabuwar Abuja, akwai Tsamiyar 'Yan Kifi, gidan kaji. Amma dai ai haka ne a gidan kaji ake kiranta. To don haka yanzu muna da masu unguwanni guda shida. Kowanne yana yin aikinsa wanda aka ce ya yi. Kuma zaman da ake a yanzu, a duk umarnin da za mu samu daga wajen hakimi kowane iri ne, za mu tara masu unguwanni da malaman gari mu gaya musu ga abin da hukuma take ciki. To abubuwan nan abin da za mu ce ko mu ba da shawara shine ya kamata gwamnati a cikin harkar nan ta yanzu da ake ciki, kowa ya kamata a san matsayinsa, a san menene aikinsa, me za a ce he ya sa hannu ko ya faɗa ya yiwu a yi, amma ba ta ci barkatai ba. Mu a yanzu matsayinmu sarakuna ko kuma dagatai, matsayinmu dai a ba mu umarni mu faɗi umarni. Ba mu da matsayin da ya wuce wannan. Saboda haka matsalolin gari kuma da ake ciki a yanzu da suke tasowa wannan zamani, Muna iya ƙoƙarinmu duk abin da ya taso da irin abubuwan nan na zamani da ake ciki da rashin zaman lafiya da waye, muna iya yin abin da za mu yi. Shekarun baya idan aka zo aka gaya mana wannan, mai unguwa zan kira mai wannan unguwar, zan ce ya je gu kaza ana yin wani abu ma lallai ya tabbatar an daina ko ya hana. Kuma in ya je komai girman abun an hana. Amma a yanzu aka zo aka gaya mana wannan, na farko za mu gaya mai unguwa. Mai unguwa dole ne ba shi da abin da zai iya yi, in ma ya je dole sai ya je ya gaya 'yan sanda, domin su suke da iko idan ka ƙi su kama ka su tsare ko su kai ka kotu. To duk da haka muna iya ƙoƙarinmu da 'yan mutanen gari idan ya taso da masu halin gari da waɗanda suke masu faɗa a ji, za mu yi kiran taro a nan gidana mun shayi. To garin nan fa ga abin da ake ciki, ya kamata mu ɗau mataki da kanmu kafin hukuma ta zo. Wani zubin sai ana tara malaman gari gaba ɗaya da masu kuɗin gari da 'yan kasuwa da manoma, mu ga cewar wani mataki za mu ɗauka mu hana wannan abu. To muna iya yi. A wannan lokaci a da, a lokacin da ake mulkin nan wanda sarakuna suke da fawa, a nan ba mu da sana'ar da ta wuce noma. Noman nan kowa da gonarsa. Idan wani ya higa gonar wani, aka zo aka gaya mana wane mai iyaka wane kaza, ana faɗa dama mun san gun, mun san waye. Za mu ce mai unguwar gun nan ya je ya gani. Nan take zai yanke hukunci, kuma shi kenan har abada hukuncin nan ya zauna. To yanzu wannan tana da ƙaranci. Idan da ne, da lokacin da sarakuna suke da fawa, idan sarki ko Emirate Council ko sarki aka baka fulota a ƙasarka, za a rubuta a rubuce kada ka fara aiki sai dagaci ya sani. Kuma komai za ka yi a fulotin nan lallai ne ka sanarwa da dagaci. To abubuwa irin wannan duk sun kau yanzu. Idan ma gwamnati ce ta raba fuloti, wataƙila wani mutum ma baka san shi ba, ba ɗan Kano ba ne, sai dai ka ga ina gini. Kuma idan kamar yadda na faɗa, da ba yadda za a yi mutum ya shigo garin nan lokacin iyayenmu da kakanninmu ba a sani ba. To yanzu mutum sai ya zo ya sai gida ko ya sai fili ya gina, ya je KASEPA ko lan a bashi izinin gini. In ka je ka tara ina gini, kai man magana, ya nuna ma takardar izinin gini, ba yadda za ka yi da shi. In ma ya yi ba daidai ba, ba kai ba huruminka ba ne. To da haka abubuwa irin wannan muke ganin ya kamata abubuwan nan na zamantakewanmu, in ana so abubuwan nan, wasu abubuwan a su ragu, ya kamata a ce muna da wani hurumi wanda wannan hurumin in mun faɗa dole ka yarda. Shi ne muke roƙon hukuma ta yi mana wannan, ko ba gaskiya ba. Don yanzu halin da ake ciki a yanzu, mutum kana matsayin dagaci ko mai unguwa, za ka aike mutum izo ya ce a hi dagaci ba zai kiransa ba ko wani mai unguwa, shi ba zai kira, ba zai je ba. To saboda haka abubuwa irin wannan sun taɓarɓare, shi ina ɗaya daga cikin abun da ya taɓarɓara zamantakewanmu a yanzu.
Tunda ba tsaro, ba mai faɗa a ji a gari. In ka zo garin, duk wanda ya ga dama abin da ya ga dama zai yi. He abun ya kai ya kawo, an ga za sannan a zo wurinmu a gaya mana, mu je mu gaya 'yan sanda. Yanzu misali, mutum izo daga Gombe ko Borno ko Kaduna ko Abuja ko daga ina yake, sai ya zo ya sai fili, ya gina, ya je ya samo izini daga wajen hukuma. Idan ya samo izininsa ya gina gidan nan, sai wata rigima ta wannan Boko Haram ɗin nan, mun gamu da irin wa'annan da yawa. He mutum idan ya gina gidan nan, he je ya samu dillalai: "Ni ne mai wannan gidan, a nemo min 'yan hayar da za su shiga." Dillalan nan wanda duk suka ga dama sai su saka haya, in dai zai ba su kuɗi. Mai unguwa bai sani ba. Eh, daman ƙwarai da gaske. Da wani ma da kai wani gun zai zo wuni a nan garin ina dillancinsa, ita yi tafiyarsa inda za yi. To wannan ɗaya daga cikin abun da yake muke ƙalubalanta ba irin wannan. Ai hanya fayyace wannan, duk hanyar da za a bi ai wannan ya zamana in za a sai da fili mu sani, in za a sayar mu sani, in za a gina mu sani, in za a sa ɗan haya mu sani. Yanzu ka zo gabanmu ka ce ina da, yanzu misali a yau akwai wani mutum wanda ya aiko ya sai kango 900,000, ya aiko kawai takarda a rubuce a samar hannu. Muka gaya masa ije izo da mai wanda ya sayar, izo da mai sayan, su zo nan tukun. To irin wannan dillali ne kawai ya zo ya ce shi ma ɗin don gudun wani abu kai ya taso masa ne. Idan yanzu muka sa hannu ba mu ga mai sayarwa ba, ba mu ga mai sayi ba, ba mu ga gurin ba, muka sa hannu, idan rigima ta tashi ya ca za mun sani. To abubuwa irin wannan, idan za a yi, duk wanda komai ƙanƙantar abu in za a yi abun da ya shafi fili ko gida mu sani, to duk rigimar da za a yi za ta zo da sauƙi. Domin waɗansu akwai 'yan hayar da in sun zo, in mutanen arziki ne, suna zuwa wurinmu, ni ne wane. In misali waɗansu ma'aikatan gwamnati ne, waɗansu 'yan kasuwa ne, za su zo su ce mu ne wane, amma za mu tare yau ko gobe. Mu rubuta sunansa, mu je a ga gidan. Kaga ko tambayarsa aka zo yi, za mu ce ai gu kaza ne. To irin wannan abubuwa shi ne ta kau. Babu abin da yake damun mu irin wannan, kuma ba abin da yake raunana tsaro irin wannan abu.